Al'umma ku zo yau ga wata cibiya, in muka bi ta to ba mu babu shan wuya.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Nabina Muhammad wa alihi wa ashabihi ajma'in. Bayan haka, masu kallon mu da sauraron mu da cikin wannan shiri na sauraron ƙaru, barkanmu da wannan lokaci. Sannun mu da sake kasancewa, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Kamar yadda muka saba, muna tare da Malam Mubarak M Sani TRK. Malam, barka da shigowa wannan shiri. To masha Allahu. Malam, yau muna tafe ne da wata tambaya, amma kafin in karanto wannan tambaya akwai masu turo da addu'o'i da kuma fatan alkhairi ga malam. Akwai wani Sharif Muhammad Sani daga Same ke cewa Allah ya saka da alkhairi malam, da fatan Allah ya ji ƙan magabata. Akwai wata Ruƙayya Shehu, ita kuma daga Sabon Titin Mando, ita take cewa Ubangiji Allah ya saka malam da alkhairi, kuma muna samun bayanai wanda yana taimaka mana. To dai akwai takardu na fatan alkhairi da dama da suka zo mana. Mai wannan tambaya ya aiko ta ne daga Maraɗi, ƙasar Nijar. Sunansa Muhammadu Muhammad ko Muhammadu Tiyani ne ko menene dai, shi ne dai daga Nijar ne malam yake cewa. Ya ce malam do Allah a yi min bayani dalla-dalla akan wasu abubuwa guda huɗu. Na farko, a auratayya zan ji kana cewa awon jalabi. Na biyu akwai na hisanci, na uku akwai sa'idanci ne ko menene yake haka yake ko, sai kuma musharaka. Wa'annan ne abubuwa guda huɗun da nake roƙon da Allah a yi min bayani a kansu. To malam, ka ji tambayar da aka yi mana daga Maraɗi can ƙasar Nijar. Malam, bismillah.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Da farko dai za mu fara da wanda yake a kan gaba. Da Allah ya sa wannan Malam Muhammad yana jin mu daga Maraɗi, Nijar kenan. Wanda shine dai kan gaba. Saboda shi wannan awon jalabi, musharaka da ake ta faɗa, maɗalubanci na yisanci. To duka malamai suna da ƙaulani a kansa. Wasu malaman za ka ga nasu fahimtan, wasu kuma ga nasu fahimtan. Mu dai zan fara da tawa fahimta. Da kuma abun ni da nake gwadawa ko nake ba mutane shawari kuma ake ganin nasara a kai. Saboda duk abun da muke yi muna dubawa menene mu ɗora jama'a kuma wane irin nasara ake samu. Kaga ba za ka dinga ɗora mutane ba, ba ka bibiyan menene ke tafiya. Kaga kawai sai a je a ta ci gaban haƙin mai rijiya ake cewa.
Haƙan mai shiga rijiya.
Haƙan mai shiga rijiya. To shi a aure babu abun da yake saurin a kawo buɗi landanan ɓangaren samun harkoki su miƙe landanan irin musharaka. Ɓangaren musharaka kenan, gundarin musharaka. Akwai kalan musharakan ma da kaga kamar musharakan biyu za ka samu mafi yawanci matan ma duk abin da ta mallaka in dai tana da kuɗi za ka ga tana ba mijin, tana taimaka masa. To kaga kuma idan suna kasuwanci za ka ga abun na haɓaka. To haka musharakan biyar za ka samu macen tana wa mutum soyayya na gaskiya. Sai dai kishi da ba za a rasa ba, sannan kuma da zuriya shi ma mai albarka. Shi auren biyu da muka faɗa a baya ana ma haihuwa shi ma kuɗi na ƙaruwa. Shi kuma biyar ana haihuwan shi ma kuɗi na ƙaruwa da ɗaukaka da shuhura da wadata. Ka san dukiya daban akwai kuma wadata. Wani na da kuɗi yana da dukiya amma bai da wadata. To shi biyar in duk mai son wadata to zai yi biyar. Sannan kuma duk yaron da aka haifa mace ko namiji a auren biyar sai ya sami ya zama babban mutum ta wani gefen da Allah ya ɗaukaka shi. In ma malanta, in ma menene, in ma waƙance, in ma menene, duk Allah dai zai ɗaukaka shi. Sannan kuma sai ɓangaren takwas, shi kuma duk wanda yake musharakan takwas idan basarake ne, shi wancan biyar da muka faɗa duk mai aikin duk wanda yake celebrity ne, wanda yake aiki na celebrity a harkan fim ne, a harkan wani abu ne da yake Yana so ya shuhura, in ma malanta ne, in ma waƙa ne, dukka zai iya yin biyar ɗin. Shi ma malamai sun ce da yawa ma idan mutum ma'abocin dafa'i ne, to zai iya yin sa ma ko a wani mataki yake. Irin su DSS nan ai suna samun kuɗi da auren biyar. Sannan kuma sai takwas, shi kuma shine za ka samu basarake, malami, ɗan siyasa, ma'aikacin gwamnati da dai sauran suna samun promotion a cikinsa. To sai kuma mu dawo wa'innan mun faɗa sa'idan ne. Sannan kuma sai a cikin muntajizi guda biyu, muna da muntajizi, muna da auren huɗu. Shi kuma ya kasance wani ana yin kuɗi a farko, daga baya a talauce, wani kuma ma ba a yin kuɗin sai dai ɗan na cin abinci da ƙyar za a samu da buga-buga, ƙarshe ma ana rabuwa. To sai auren, wato auren shida, shi kuma malamai sun ce muntajizi ne. Wasu kuma saboda matsalar ma da ke ciki sun ce kawai a bar shi a nahisi. Saboda mafi tarinsa idan aka yi shi hau ne da matsaloli da jinya da ke shiga, ko jinya ta rashin lafiya ta jiki ko kuma jinya ta dukiyanka. Yau an yi asara, ba za dai ka taɓa zama cikin kwanciyar hankali ba, ko da yaushe cikin matsala, ko mun kuɗinka. Saboda akwai auren shida nahisi, akwai muntajizi, akwai sa'idi. Haka akwai auren huɗu sa'idi, muntajizi, nahisi. Haka aurarrakin da muka faɗa tun daga biyar, biyu, bakwai ɗin, akwai auren biyu da idan mutum ya yi ba zai yi kuɗi ba saboda babu awon jalabi. Yawwa, shine tasirin awon jalabi ko da da musharaka idan ya amman da awon jalabi shine za ka ga mutum ko da bai da aiki ne sai ka ga ya samu aiki, ko da bai sana'a sai ya samu. Ina matasa masu neman aiki, ko kun yi karatu babu aiki, to ku nema awon musharaka mai kyau da awon jalabi. In kun samu fidda muku, in Allah da ka tunkari auren ko baka da ko sisi. In Allah da za ga Allah ya kawo maka aikin yi. Sannan kuma akwai kuma wanda za ka ga an ce ai nahisan aure ya ce ai an ce aurensa nahisi ne, ya aka yi kuma ya kai kuɗi. Wani ka ga auren shida ne ya yi kuɗi, wani auren tara ne yana samun kuɗi, wani auren ɗaya ne yana samun kuɗi. To me dalili? Wannan dalilin mafi yawanci awon jalabi ne ke kawo wannan tasirin idan an same shi. Idan kuma ba a same shi ba, a nahisancin aure masifan Allah dai ya kyauta. Eh, amma fa ko an samu awon jalabi, ni bana ba da shawaran a yi aure in dai babu musharaka. Yawwa, bana ba da shawara. Sannan kuma akwai auren, akwai maɗalubanci shi kuma. Shi kuma maɗalubanci shine kama a ce a haɗa mai burjin nari da hawa'in mace ko turabi da ma'in mace, to irinsa ne maɗalubanci. Shi kuma za ka samu kyansa ya fi daɗi ne a wajen kamar jima'i hakan nan. An fi samun gamsuwa saboda an haɗa ruwa da ƙasa, an haɗa wuta da iska. To ta nan shi kuma ya fi komai tasiri da kuma lafiyan jiki ma kansa. Eh, amma shi ma wancan idan mutum kuma yana so ya haɗa daɗin da yawa, to sai ya samu musharaka, ya samu awon jalabi, ya samu maɗalubanci. Wannan ya fi wahalan taruwa ai kaga. Shi yasa da yawa za ka ga muna bayani ba mu cika kawo maɗalubanci ba ko da yaushe, saboda shi yanzu sai mutum ya kawo maka 'yan mata biyar ba a samu maɗalubiyansa ba, kuma ƙila akwai wanda an samu musharaka da awon jalabi, wanda kuma shi zaman lafiya maɗalubanci yana ƙara inganta zaman lafiya ne. To idan mun faɗa maka ɗabi'unta sai mu ce to ga ɗabi'unta, in kana so ku zauna lafiya ga ɗabi'unta. Daman ƙila nari ce, to sai mu ce maka ɗabi'unta kaza ne, shikenan fa. Dama rashin sanin ɗabi'a ne ke sa ba a samun jituwa. To kuma ga ci gaba da muka samu, akwai maɗalubanci na harafi. Kamar mu ƙaddara mu ce Maryam da Umar. A Maryam da Ahmad kai. Kaga Maryam da Ahmad, Maryam turabiyan suna ce, Ahmad ma'in suna ne. To idan ya kasance malami ne yana son girma, ko mawaƙi, ko basarake, ko ɗan siyasa, ko ma'aikacin gwamnati, kaga an samu yadda ake so cif cif, ko da ba maɗalubanci na burji. Kuma ɗaukaka zai yi wanda ya fice hankali ma. To kaga irinsu ne misalan duk gasu nan da yawa, wanda yana da kyau a dinga wayar da kan mutane. Yawwa, kar a ce wai don an rasa. Akwai kuma haɗuwan burji, shine za ka ga mace Turabi da turabi ko ma'i da ma'i, shi kuma ba auren da ya kai wannan soyayya. Shi kuma akwai wanda za ka ga an samu haɗuwan burji. To an samu haɗuwan burji shi ma yana ka yi auren biyar sai ka je ka ƙara auren biyu zai zama auren bakwai ne. Ko in ka yi auren huɗu, sai ka je ka yi auren ɗaya zai zama auren biyar. To wannan lissafin a dinga ajiye shi a gefe. Akwai malaman da suke ba mutane wannan lissafin. To gaskiya mu dai mun gwada shi ba mu ga ingancinsa ba. Yauwa, ba mu ga ingancinsa ba. Amma dai wancan na baya su ne dai wannan bayanan da muka yi kusan su ne Malam Muhammad tambayoyinka, su ne amsan tambayoyinka a taƙaice. Kuma mafi yawanci shine abubuwan da ake ta samun saɓani wajen malamai. Sai saɓani na gaba akwai ɓangaren sharƙiyya da garbiya, masharik da magarib kenan. Akwai malaman da za ka ga sun ce suna lissafin hukuncin aure da magarib. To gaskiya sharƙiyya masharik ta fi tasiri idan aka yi hukuncin aure da ita, masharik da kuma ta ɓangaren aure da burji. Ita kuma garbiya ɓangaren magarib ta fi ɓangaren bugun sikira, fidda hatimai, wasu sa'o'i da sauransu. Sannan kuma wannan dai shi ne. Sannan kuma akwai masu fidda burji da sunan kwanan wata, date of birth. Su kuma akwai wanda za ka ga idan an fidda mutum burjin sunansa, burjinsa da na mahaifiya sai su ce bai inganta ba, a haɗa da na kwanan wata. To ya kamata idan shi ilimi kar ka dinga ba mutane ka ce wai dole idan ba ra'ayinka aka bi ba, ba a yi daidai ba a ilimi. Yauwa, dukka ilimi ne kuma dukka kowa da fahimtarsa. Duk gashi nan a malamanmu magabata an samu haka. Kuma kowanne idan ka bibiya bayaninsa yana da hujjan da ya tsaya a kanta. To shi ɓangaren a inda usulin yanda ilimin yake, da sunan mahaifiya ake haɗawa a fidda burji. Haka ya zo a littattafan Larabci. To amma saboda zamani daman hisabi muna da shamsiyya muna da ƙamariya. Namu ce ƙamariya ne kuma Turawa shamsiyya. To ka ga a ɓangaren date of birth da ake yi ba mu ce bai inganta ba, ya inganta. Idan an samu an tabbatar an fidda daidai. Wajen fidda daidan ne. Saboda yanzu an shiga wani zamani da ake rage kwanan wata ko kwanan haihuwar ma ana rage ta. Sannan kuma ɓangaren na sunan mahaifiya babu yanda za a ce a haɗa mutum da mahaifiyansa a fidda abu wai ka ce bai inganta ba. Saboda ai in ma muka duba darajar mahaifiya, da an haɗa sunanka da na mahaifiya an fidda arzikinka, ai ba abun kokwanto ba ne. Saboda haka ko ɗa ne yanzu ka ga an haifa ya kaga ya sanu, ya samu daraja da albarka, to ka je ka bibiya ya mori uwa ne. Ba ma ta zancen uba ake ba a wajen. To saboda haka kaman Ƙur'ani ne Hafs da Warshu dukkansu Ƙur'anai ne. Amma ka ga kowa akwai wanda duk tilawan da za ka samu idan za ka ringa biya Ƙur'ani kaman Fatiha, idan ba da allo kai ba, ba da Warshu kai ba, yana ganin cewa kai kawai ba ka samu Ƙur'ani ba. Akwai wanda ko da allo ka zo, ba shi ne wani aran ma ya tafi Saudiya yana ta zabga tilawa sai je wani Balarabe yana kuka. Da ake tambayan Balarabe sai ya ce ai ya je yana ta ɓanna ne. To kuma a ƙa'ida an zo cikin gwanaye gwani ne, saboda layin ba iri ɗaya ba ne. Shi yana ganin a tajwidi suke wannan suna fidda kaza da wani abubuwa, to kaga yauwa da komai, to kaga ba tsarin ba iri ɗaya ba ne.
Alƙala komai yana fita.
To saboda haka ka dinga aiki da abun da ka ɗora mutane ka tabbatar in ka ɗora mutum ɗaya biyu ka bibiya shin ɗorin da ka yi an yi nasara? In ba a yi ba ka je malami kaza na ba da hukunci ka gwada nasa ka ga yayi, to ka saki naka, ita haske binta ake yi. Yauwa, duk abun da ka ɗauko ka ga ka ɗora ba a yi nasara ba, to ka nema na wani ka yi.
Tunda duka akwai saɓani a cikin ilimin.
Wato fas'alu ko malam?
Yawwa, fas'alu, Allah subhanahu wa ta'ala ya ce fas'alu ahlal zikri in kuntum la ta'lamun. Wa fawqa kulli zai ilmin alim. To saboda haka wannan bayanan tambayan nan naka ta zo a daidai. Nakan so in yi wannan bayanan sai in manta. To wannan dai kaɗan daga cikin abubuwan da ke faruwa kenan. To shi yasa shi kansa binciken aure ma da binciken burji wannan ba fa kowa za ka je ya maka ba, sai ka tantance ka tabbatar mutum ya sani. Saboda akwai wanda sun fara abun ba su yi nisa ba kuma suna ta shiga rigan malamai, suna ta abun da bai kamata ba. Wani zai shiga rigan malaman ya buɗe wuta ya yi ilimin ya abun nan, wani kuma a'a kawai zai ta ci da buguzun ne. Kuma shi bai je ya ƙara ba kuma yana ta ɗora mutane akan abun da bai dace ba.
Sai a yi ta ɓarna kenan.
Yawwa, dukka ana samun irin wannan. To akwai wani lokacin ya ce mun yana da auren irin wannan haɗin da ake yi, ya ce yana da auren biyu. An ce ya je ya auren ga biyu ga biyar zai ba mu bakwai ko?
Bakwai.
To an ce ya je ya auren biyar, ai an ce ga a ba wannan lissafin ba ne. Ga biyar ga ɗaya nawa zai ba mu?
Shida kenan.
Yawwa, shida. To a ce mai akwai dai lissafin da aka ɗora shi irin wannan abun da muke haɗawa.
Na'am.
Eh, aka ce yana da sa'idan aure ne, sai a cikin nahisan auren nan a faɗo wani guda ɗaya.
Na'am.
A ce idan ya je ya yi shi, yawwa, yana da huɗu ne sai aka ce ya uku. Kaga nawa zai ba mu? Ga huɗu ga uku.
Bakwai kenan.
To sai aka ce mai wai tunda auren huɗu yayi, idan ya je ya kai auren uku zai zama auren bakwai, zai samu buɗi. Ai ko da ya kai auren ya fara shan wahala. Da kansa ya je ya samu mahaifiyan matan, ya ce da Allah a mai haƙuri saboda yana jin nauyinsa, malami ne kuma an ga darajar gidansu ne aka bashi. Ya ce da Allah a warware wannan aure saboda ba zai iya ba.
Na'am.
Ya ga masifu. To kaga dukka wannan akwai wanda akwai malaman da suke ɗora mutane akan wannan. Saboda haka abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya yafe mana.
Amin.
Wannan shine abin da muka fahimta a kai.
To Malam Muhammad, da fatan ka samu gamsuwa kan tambayar da kai, kuma tambayar Malam Muhammad dai daga Nijar ta cinye mana lokacin namu har ma da ƙari akan yadda muka saba. Da fatan Malam Allah ya saka da alkhairi kuma Allah ya kai ladan ga magabata.
Amin.
Wanda yake so ya tuntuɓi malam zai iya turo mana saƙo na tambaya ko kuma akan wani abu wanda al'umma za su amfana ko kuma wanda shi da malam ne akan wa'annan lambobi da kuke gani, ko kuma ya bibiyi malam ta kan wa'annan shafukan sada zumunta. Duk wanda ya nemi malam zai same shi, ko kuma wannan YouTube channel na Mubarak M Sani DRK. Za ku iya subscribing, ku yi liking har ma ku yi sharing ga wanda ba su gani ba domin su ma su amfana da sauransu. Da fatan Allah ya saka da alkhairi. Malam sai kai sallama da masu kallon.
To kafin in sallama, kullum ina ƙara tunatarwa, wanda ya san ya ba mu kuɗin sa mai aiki ko bincike ba mu cika mai alkawari ba, ya tuntuɓe mu saboda ya tunatar da mu. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Arke namu masanin tauraro na ɗan adam da fassarar ta kun hannu.